Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce an kashe mata jami'ai 22 a tarzoman da ta biyo bayan zanga-zangar adawa da rundunar SARS. 'Yan sanda sun kama mutumin da ya kutsa kai da mota masallacin Ka'aba. Firayim Ministan Birtaniya Boris Johnson na tunanin sake ƙaƙaba dokar taƙaita zirga-zirga a faɗin ƙasar a cikin kwanaki masu zuwa. Fatima Badamasi Ishaq na nan tafe ɗauke da labarin wasanni. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na labaran Almizan TV, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabatar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce an kashe mata jami'ai 22 a tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar adawa da cin zarafin da ake zargin rundunar SARS da ke yaƙi da 'yan fashi da makami da aka rusa a cikin watan jiya. Yayin da ta yi watsi da zargin cewa jami'anta sun harbi masu zanga-zangar. Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Muhammad Adamu ya bayyana hakan, inda yake cewa bayan waɗanda aka kashe lokacin tarzoman, an kuma raunata wasu da dama, yayin da aka ƙona ofisoshi 205. Zanga-zangar adawa da rundunar SARS ya ɓarke ne daga ranar 8 ga watan jiya, wanda ta rikide ta zama tarzomar jihohi daban-daban, abin da ya kai ga kai hare-hare akan gine-ginen gwamnati da na jama'a da rumbunan abinci da kuma shagunan kamfanoni da mutane. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi 'yan sandan da kashe mutane 12 a lokacin zanga-zangar, a rahotonta da ta ce an kashe fararen hula 56, amma rundunar 'yan sanda ta yi watsi da zargin, inda ta ce jami'anta sun yi aiki kamar yadda doka ta tanada, abin da ya kai ga wasu sun rasa rayukansu. Sanarwar da kakakin 'yan sanda na ƙasar Frank Mba ya raba wa manema labarai ta ce masu zanga-zangar ne suka yi wa jami'an su kisan gilla, yayin da aka raunata wasu da dama daga cikinsu. 'Yan sandan sun bayyana rahotannin Amnesty a matsayin ƙarya da kuma yaudara. Ita ma rundunar sojan Najeriya ta hannun kakakinta Manjo Osoba Olaniyi ta yi watsi da zargin cewa jami'anta sun buɗe wuta a hanyar Lekki wajen tarwatsa masu zanga-zangar. Firayim Ministan Birtaniya Boris Johnson na tunanin sake ƙaƙaba dokar takaita zirga-zirga a faɗin ƙasar a cikin kwanaki masu zuwa, sakamakon sake dawowar cutar corona, ganin yadda matakan da ya ɗauka yanzu haka suka gaza aiki. Ana sa ran Johnson ya bayyana sabbin matakan ranar Litinin mai zuwa, waɗanda za su shafi rufe ɗaukacin shagunan sayar da kayayyaki, amma dokar ba za ta shafi makarantu ƙanana da manya ba. Jaridar The Times ta ƙasar ta ce dokar da ake sa ran ta fara aiki ranar Laraba mai zuwa za ta ɗaure har zuwa ranar 1 ga watan Disamba. Ana sa ran Firayim Ministan ya yi amfani da ƙarshen makon nan wajen tattaunawa da manyan jami'ansa dangane da ɗaukar sabbin matakai, ciki har da gudanar da taron majalisar ministoci a yau Lahadi. Hukumomin ƙasar Saudi Arabia sun tabbatar da kama wani mutum da ya kutsa da mota cikin masallacin Makka ranar Juma'a da daddare. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce direban motar da ba a bayyana ko waye ba ya afka shingen da aka saka a masallacin Ka'aba, inda ya shiga cikin inda ake gudanar da ibadar ɗawafi. Sanarwar ta ce yanzu haka mutumin, wanda ake zaton ba shi da cikakken hankali, na tsare a wajen jami'an tsaro, kuma an tabbatar da cewa ɗan ƙasar Saudi Arabia ne. Masallacin Ka'aba shine mafi daraja ga al'ummar musulman duniya, wanda ibada a cikinsa ya zarta na kowane masallaci da ke doron ƙasa. Ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma sai Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da labarin wasanni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da labaran wasanni. Ci gaba da wasan lahiyar Turai, za mu fara da gasar Premier ta ƙasar England. Manchester City ta doke Sheffield United da ci 1-0. Liverpool ta doke West Ham United da ci 2-1. Burnley ta amshi bakuncin Chelsea, inda Chelsea ta doke ta da ci 3-1. Daga nan za mu leƙa gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid ta doke SD Huesca da ci 4-1. Deportivo Alaves da Barcelona sun buga kunnen doki, wato 1-1. Athletic Bilbao ta doke Sevilla da ci 1-1. Daga nan za mu leƙa gasar Bundesliga ta ƙasar Germany. FC Köln ta yi rashin nasara a hannun Bayern Munich da ci 2-1. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wasanni. A madadin editan labaran wasanni Isiya SY Musa, Shu'aibu Sani, Mubaraka Mahmud Adam, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa bisalam.
Da labarin wasanni shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba.